Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa. Ba shahararren matashin malamin nan na Izala wanda aka fi sani da suna Mai Gemu a Maƙogwaro ya ƙara sakin sabon bullet fil. Abin mamaki, Mai Gemu a Maƙogwaro ya kasa karanta Fatiha daidai. Insha Allahu ‘yan uwa, ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacca shi Mai Gemu a Maƙogwaron ya kasa karanta Fatiha daidai. Kai, ba ma Fatihar gaba ɗaya ba, aya daga cikin ayoyin Fatiha Mai Gemu a Maƙogwaro ya kasa karantawa daidai. Amma kafin mu kawo muku inda ya kasa karanta wannan aya ta Fatiha, za mu fara kawo muku yacca matashin malamin nan na ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Suleiman ya kawo yacca Mai Gemu a Maƙogwaro yake farin ciki ya a huɗubar wannan sallah ta Juma'a da ya gabatar, yana murna cewa ai ba a ci gyaransa ba, ya yi ƙoƙari ya yi huɗuba daidai, amma kuma daga bisani sai ga shi a huɗubar ya kasa karanta Fatiha daidai. Amma insha Allahu dai kada mu cika ku da surutu, waƙa a bakin mai ita tafi da an ce tafi daɗi. Ku kasance tare da mu don tabbatar da yacce abin ya faru. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ɗaliban malam suna murna jiya idinsu. Ɗalibin sai ya ce huɗu ba ta fita fes, ba wanda ya isa ce zai zo ya ci gyaran larabci. Alhamdulillah, alhamdulillah. To alhamdulillah, na farko tunda ɗaliban kama sun san ana ma gyaran larabci, ɗaliban kama sun san ana gyara maka, ana gyara ma yanda kake karatun Ƙur'ani, ana gyara ma yanda kake ɗaukan wasali na sama ka kai ƙasa, na sama ka dawo da shi, haka da yanda kake yi. Don wallahi ko biri bai kai wannan mutumin barna ba, ko biri bai kai wannan mutumin barna ba. To jiya ya huɗu ba, huɗu wannan fa tun wancan juma'a ake ta muraja, ake ta bita. Dalilin da yasa bai karatun Asabar da Lahadi da Litinin da Talata da yasa bai yi ba kenan. Ana ta bibiyan huduban ne, an dandake ta, an dandake ta, an dandake ta, an dandake ta ne sosai, wai dan ana ganin cewa ana so a zo a burge mutane. Ba fa a burge Allah ba, ba wai dan a burge Allah ba, a zo a burge mutane. An zo an zauna an yi huduban, an yi, an dandake ta. Yanzu haka na sati mai zuwa, juma'a mai zuwa, to tun yau Asabar an kai shi inda ake mishi bita. Za fara koya mishi yadda za a yi, ka ce kaza, ka ce kaza. Kuma abin da zai ba ku mamaki, duk da hakan bai tsira ba. Duk da hakan, abin da sa mu kawo huɗu ban jiya ba, dan ba mu zauna ba ne, dan ba mu zauna ba ne. To amma alhamdulillah za mu fara yanko huɗu ban da aka yi na jiyan wanda aka ce ta fita fes. Idan muka yi kuma sai mutum ya fito ya ce ai ba haka ba ne. Duk da wanda muka yi a bayan ma ba mu samu wanda ya kalubalance mu ba. To yanzu na gaban da za mu yi, tun da na ji istihza, kalmar istihza shi bai san tana yin ta'addi da harafin jarra ba, bai sani ba yadda yake karantawa. Duk mun ji wannan karatun na nan zuwa. Kuma alhamdulillah wallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saƙonmu ya tafi inda muke so ya je. Wallahi saƙonmu ya tafi. Saƙonmu na ƙarshe shine majalisar malamai, majalisar limamai, kusan me wani hukunci za ku ɗauka akan wannan? Saboda yana yin ɓarna, yana yin ɓarna a cikin hadisan manzon Allah, yana yin ɓarna a cikin ayoyin Qur'ani, yana yin ɓarna a wajen abin da shafi yaren Larabci, yana yin ɓarna, ɓarnan ta yi yawa. Ko biri bai kai mutumin nan ɓarna ba. Amma yanzu suna murna, suna jin daɗi, jubilation, ana jin daɗi. Jiya huɗuwa ta fita fes, ana murna, ana idi. Shi ba ga share na dariya ba. Yaushe rabon da ga dariya? Yaushe rabon da ku ga mai gemu a makogoro dariya? Sai jiya yana ganin ya ci banza. Wallahi baka ci banza ba, za mu zo za mu warware wannan. Wallahi kaga yanzu kiran da muka yi cewa ya koma islamiyya, kiran yayi rana kuma sun karɓa. Ko da bai koma islamiyya ba, da yanzu ya koma inda zai je a daga koya mishi huɗu ba. Ko ba da bai koma islamiyya ba, yanzu ya koma makaranta ta yanda zai ko ringa koyon huɗu ba, a daga koya mai ga abin da zaka ce, ga abin da zaka ce, ga abin da zaka ce. Saboda ya mai da kanshi dole na so zama limami.
Dole na so zama limami. Yanzu ko ba komai dai maganar da'awa yanzu zai kasa kenan. Yanzu maganar da'awa a wajen wannan zai gagara. Maganar da'awa a wajen mai gema ngoro zai wahala. Dalili, mun sa shi koma makaranta je koyi wanda ake yin huɗu ba. Masha Allah, ko a nan ma an samu ci.
Halaka. Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa za a kira duk duniya? Allah kadai ake kira. Amman yajibu al-muttarra idza da'a.
Assalamu alaikum warahmatullah. A yan uwa, kun ji huduban da aka ce ta fita fes. Kusan jiya murna aka riƙa yi, aka ce huduba ta fita fes ba kuskure. To masha Allah. Abin da ya karanta yanzu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'i, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'i, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'i, haka ya karanta. Amma bari mu sake sawa ku ji.
Halaka. Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Halaka. Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'i. Kuma karatun yanda yake, a sai Fatiha ba bai karantawa ba. A sai a Fatiha ma akwai matsala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in ɗaya kenan. Mu je na gaba.
Allah kadai ake kira. Amman yajibu al-muttarra idza da'a. Amman yajibu al-muttarra idza da'a.
Ku ji sai da ya faɗa sau biyu ma, an manya jibul mudarra, an manya jibul mudarra. Kuma karatun yadda yake, an man yujibu yujibul mudarra iza da'a. An man yujibul mudarra ba an man yajibu ba. Amma bari ku sake jin abin da ya faɗa shi shehin malamin Shehu Tijjani.
Allah kadai ake kira. Amman yajibu al-muttarra idza da'a. Allah kadai ake kira. Amman yajibu al-muttarra idza da'a.
Sakan 13 ne wannan clip din, sakan 13, gyara biyu. Kuma duka na Qur'ani. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'i ya ce. Sannan sai ce wai an man yajibul mudarra iza da'a. An man yujibul mudarra iza da'a. Wancan kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akwai bukatan ka sake koma makaranta fa. Dole ka sake koma ka kware wajen muraja'a, ka sake dagewa. Kana bukatan ka sake komawa a sake dandakan wannan abubuwan fa. Akwai matsaloli ba. Yanzu nan Qur'ani ne, Fatiha ma a sai baka yi karanta ba, da me kake sallah? Da me kake yin sallah? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'i, nasta'i, nasta'in, nasta'in. Sannan sai ya ce an man yajibul mudarra. To an man yujibu ne, Allah shi gafarta malam shehin mu, shehun malamin mu, shehun Shehu Tijjani, wanda zai koyi da Shehu Tijjani. Huduban nan bata fita fes ba, kamar yadda almajiran suke cewa huɗu ba ta fita fes. Huduban nan bata fita fes ba. A koma a sake ragewa.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin ɗaya daga cikin matashin malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Suleiman Gambo kenan aka saurara a yayin da ya kawo yacca malamin Izala mai gemu a maƙogwaro ya ƙara sakin sabon bullet fil, inda ya kasa karanta aya ɗaya daga cikin ayoyin Fatiha. Ba ma fa Fatiha complete zai karanto ba, aya ɗaya ce daga ciki, amma mai gemu a maƙogwaro ya kasa karantawa a matsayinsa na malami wanda Fatiha kullum kullum ya zama dole ga ɗa musulmi sai ya karanta ta sau 5 a rana, saboda zai karanta ta cikin salloli guda 5 da ake yi a kowace rana ga musulmi. Amma a ce har yanzu mai gemu a maƙogwaro ya kasa karanta Fatiha daidai, kuma a haka yake cewa zai koyar da Shehu Tijjani, zai koyar da Shehu Ibrahim, yake cewa ya fi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ilimi. Tabbas karamar Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ce ta kama shi, shi sa yake yin wannan abubuwan.
Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mu, ya tsare imanin mu, ya tsare mu da zamiya, kuma ya tsare mu da jiji da kai da girman kai, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.